To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku fatan alheri, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma mun sake dawowa a cikin karatunmu kashi na biyu a wannan karatu na mai albarka. Amma kafin mu ɗora a inda muka za mu ci gaba, yau za mu ɗan ƙara bayyana wani abu da muka faɗa rana ita yau. Wasu ba su gane ba, wasu ba su gane abin ya yake ba. To za mu ɗan ƙara bayani kaɗan, sannan kuma sai mu ci gaba da karatunmu na yau ranar Alhamis kenan insha Allah. Tun dama muku alƙawari cewa insha Allah duk ranar Alhamis za mu ringa faɗa muku wannan abubuwa da izinin Allah. Insha Allah. To kamar yadda muka bayani muka ce shi wannan hukunci na aure da ake yin sa, da farko za ka tare sunanka kamar inda ka faɗa. Za ka tara sunanka kamar inda ka sani, ka cire tara tara, ragowar da ya baka sai ka ajiye. Misali ka tara sunanka, da farko muka ce lambobin daga 1 ne zuwa 9. A ciki akwai sa'idan lambobi. Lambobin kun gansu nan: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Wa'innan su ne lambobin namu. A cikin lambobin nan akwai sa'idai. Sa'idai sun kasance guda huɗu ne. Shine muka ce da biyu, biyu, da takwas, da bakwai, a huɗu biyar, akwai biyar, huɗu biyar bakwai takwas, huɗu takwas bakwai biyar. To duk ɗaya ne lambobi. Wa'annan su ne sa'idai. Wa'annan su ne sa'idai kamar yadda muka faɗa. Sannan akwai nahisai guda uku, su kuma sun kasance da ɗaya, da uku, da tara. Wa'annan su ne nahisai. Akwai kuma mutajizi wanda suke tsaka-tsaki kenan, muka faɗa muka ce da huɗu da shida. Wa'annan su ne mutajizai. To sannan muka ce a cikin lambobin nan, a mun faɗi bayanin tunda kowa ya gane abin da ba gane ba dama za mu ɗan ƙara bayani ne. Muka ce a ciki akwai nari. Narin nan sun kasance ne da ɗaya, yawa, da biyar, da tara, su ne nari. Hawa'i guda biyu ne, da biyu da shida su ne turabi. Akwai ma'i guda biyu su ma, da huɗu da takwas su ne ma'i. Sannan akwai hawa'i da uku, yawa, da bakwai. Wa'annan shine ƙarashen bayanin namu. To muka ce in ka tara sunanka za ka cire tara tara, rago da yawa ka sai ka ajiye. Na sunan matar taka ko budurwar da aka aura shi ma ka tara tara tara, rago sai ka ajiye. Abin da ya baka sai ka zo ka gani. Idan ya kasance an samu biyu a naka, ita kuma nata an samu nawa? An samu uku. Kaga ka haɗa kenan, mun faɗi hukuncin cewa ga abin da zai zama. Sannan abin da wasu ba su gane ba sosai, suka ce to kuma in ka kuma haɗawa, yanzu ka fitar da naka, misali ka fitar da naka, muka ce ka haɗa abin da ya baka sai ka hukunci da yi. Sai ka ce to kuma in ka haɗa sunan macen da sunan namijin kuma ka haɗa sai ka ga ya haura tara fa. Misali ga shida, sunan macen lamba 6 ya rage, sunan namijin ya kasance lamba 8, kaga zai baka nawa? Duka zai baka 14. To kaga daga nan wasu su ce to ya za a kenan? To in ya baka adadin, ya baka 14, to kaga ya haura tara, to sai ka sake cire tara a nan din a cikin 14n, ka sake cire tara, ragowa kaga zai baka biyar ne. Biyar din ita ce hukuncinka. Wannan shine abin da mu faɗa ba wannan ɗin nan cewa in ya haura tara ya za a yi. Wannan shine abin da ba mu faɗa ba insha Allah. Da fatan kowa ya fahimta. Yawa, za mu ci gaba insha Allah. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da 5 ga watan 10 shekarar Bature miladiya haihuwa Annabi Isa 2023, daidai da 20 ga watan Rabiul Awal, hijira shugaba sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Muna godiya da al'umma da suke ta bibiyan mu a wannan makaranta tamu ta YouTube channel mai suna Surajo Umar TV. Muna fatan alheri da kowa da kowa na ƙasashe daban-daban, ƙasashe irin su Gabon da Najeriya da Kamar da Nijar da duk sauran wasu ƙasashe. Muna kowa fatan alheri. Yau za mu ɗora kamar da muka ba muka alƙawari insha Allahu.
In dai da rai da lafiya, to duk ranar Alhamis irin wannan za mu ringa saka muku karatu wanda za a amfana cikin yardar Allah da izinin Allah. Da fatan kowa yana cikin lafiya. To, a wancan sati mun yi karatu na wani hukunci wanda ba sai mun sake maimaita shi ba akan wannan hukunci. A kowa ya ji irin hukuncin me ya tsaye a kai da kuma irin ingancin hukuncin. Yau ma za mu zo da wani hukunci, shi ma kusan makamancin irin wannan ne, amma mafi yawanci mutane sun ɗori akan wannan hukunci. Mafi yawanci mutane suna yin wannan hukunci. Mafi yawanci duk kusan malumma ma in ka je za ga ana baka wannan hukunci. To za mu ji me ingancin sa, yaya ake yin sa, kuma me tarihin sa. Domin shi wannan hukunci shine wanda kusan kowa ya fi sani da sharika, hukuncin aure ta ɓangaren sharika. To wannan hukunci ya ake yin sa? Shi ma kusan kamar makamancin wancan ne, dai da bambanci. Domin shi wannan malumma wasu sun fi tafiya a kansa, irin su malam wato irin su Duki da irin su Malam Abdul Fatah a Tuƙi a Sayyidi kenan, da irin su haka sun tafi akan wannan hukunci sosai da izinin Allah. To wannan hukunci suke cewa shi kuma inda ake yin sa, za ka zo shi ma ka tare sunanka. Bayan ka tare sunanka, wacce za ka aura ko wannan za a yi mu'amala da yi ta harkar kasuwanci, ba sai lallai aure ba shi wannan, ba sai lallai aure ba. Za ka iya yi tsakanin yaro da ubangida. Za a yi kasuwanci, za ka ɗauko yaro ya zo ya zana kusa da kai. To yaya za ka iya wannan hukuncin? Aboki ne na kasuwanci, za ku haɗa kuɗi, za ka iya irin wannan hukuncin. Mace ce za ka aura, za ka iya wannan hukuncin. Ke ma miji ne za ki aura, ki wannan hukuncin da izinin Allah. Insha Allah in abun ya daidai sai a bawa Allah sauran kuma insha Allah tabbas ku haka yake. Saboda duk wannan hukunce-hukuncen a ƙarshe za mu ji dai me aka fi so mutum ya yi ɗauka a kai, kuma yaya mutum zai yi. Saboda muna kawo hukunce-hukuncen ne, duk wani malami kar ka yadda ka tsaya akan fatawa ɗaya, kar ka yadda ka tsaya akan hukunci guda ɗaya. In aka kama hukunci, bi wannan layin, bi wannan layin, ka haɗa ka gani ina ne ya fi, wanne ne fi ƙarfi, sannan sai ka yi hukunci a kansa. Amma in ka tsaya akan abu ɗaya, kan kanka za ka ba kanka wahala. Shi ma za ka tara sunanka, ka tara sunanka, abin da ya baka sai ka cire tara tara ka ajiye. Ka ɗauko sunan abokin tarayyar matar ko kuma abokin, shi ma ka tare sunansa ka ajiye. Kamar yadda muka faɗa, sai ka bi ƙa'idar larabcin nan da muka bayar na ɓangaren haruffan suna, ka iya rubuta sunan. In baka iya ba, ka tambayi wani ya gaya maka ya ake rubuta sunan wane, kar ka je ka kuskure. Idan ka haɗa ya baka misali a wato suna, a ce an samu suna ya ware maka, wato sunan naka da ya rage an samu lamba ɗaya a jiki. Misali lamba ɗaya ce ta ragu a cikin sunan naka. Shi kuma abokin tarayyar taka fa, shi kuma yaya? Shi kuma an samu lamba biyu ta rage, lamba biyu ta rage. To ya za a yi kenan tunda lamba biyu ta rage, menene shi kuma hukuncinsa? To shine ake ƙara usi, shine bakwai ɗin nan, shine ake ƙara usi. Wannan usi da ake ƙarawa tana da tarihi ita ma, ba lokaci, tana da tarihi, hisa ake ƙara ta saboda a gidan bakwai yana magana akan sharika. Dole bakwai ɗin ita ce za ta daidaita zaman naku, ita ce za ta daidaita zaman naku. Wato shi wannan hukuncin yana nuna cewa wai ku biyun ba za ku iya daidaita kanku ba tukunna, dole sai wannan hukuncin auren ya zo ya daidaita kanku tukunna. To in ka zo ka ƙara bakwai, shi kuma aure ne shi ma, in ka ƙara bakwai sai ka zo ka ƙara bakwai a kai, kaga ga ɗaya ga biyu ya baka uku, uku ga bakwai ya baka 10. To duk abin da ka ƙara da bakwai ɗin nan, in dai ya haura tara, shi ma za ka rage tara, ragowar da ya baka sai ka wannan. Ka kamar nan ka haɗa ɗaya biyu, da a ce ɗaya da ɗaya aka haɗa, kaga zai bada biyu, biyu ga bakwai kaga zai baka nawa kenan? Zai baka tara. To ba sai ka hukunci da haka. Amma tun da ya haura tara, ka haɗa ɗaya biyu ya baka uku, uku ka ƙara da bakwai ɗin nan da ake ƙarawa sai ya baka abin da ya shafi wannan 10 kenan, sai ka zubar da tara. Ɗayan shine hukuncinka da izinin Allah. To kamar yadda muka faɗa, duk adadin da ka tara sunanka daban, Sunan abokin tarayya daban, aure ne ko ma menene, to ka tara, ka ƙara bakwai, ka haɗa abin da ya baka. In bai kai tara ba, to hukuncin za mu faɗi hukunce hukuncen. In ya haura tara kuma, to wannan kuma za ka cire tara, ragowar da ya baka sai ka yi hukunci cikin yadda Allah. To, kamar yadda muka faɗa, wannan haka ake yin sa. Ka tara sunanka, nawa ya baka, ka cire tara tara ka ajiye. Ka tara sunan abokin tarayyar, mace ko namijin, ragowar abin da ya baka shi ma ka cire tara tara, ragowar da ya baka ka ajiye. Sai ka haɗa su waje ɗaya. Idan ka haɗa su, sai ka ƙara bakwai a kai. Abin da ya baka duka, idan ya bai kai tara ba, daga ɗaya zuwa tara za ka hukunci da shi. Idan ya haura tara, za ka cire tara, ragowar da ya baka shi kenan. Misali, ka haɗa biyar da bakwai, kaga zai baka 12 kenan ko? Misali, sunanka yana ragewa biyar, sunan matar yana ragewa bakwai. In ka haɗa bakwai da biyar zai baka 12. Sai aka ce ka ƙara waccan bakwai ɗin da ake ƙarawa. A 12 ga bakwai zai baka 19. To, 19 nan kaga za ka cire tara, saura 10, ka kuma cire tara, saura ɗaya. Wannan shine hukuncinka. Idan uku da bakwai aka haɗa, misali kamar a uku da bakwai, kamar Hafsat yana rage uku, kamar a Ibrahim yana rage bakwai. To kaga in ka haɗa uku da bakwai na Ibrahim zai baka nawa? 10. 10, sai ka ɗauko waccan ɗayar, waccan bakwai ɗin da ake ƙara, 17 kenan, sai ka cire tara, abin da ya baka shine hukuncinsa. Wannan shi ma haka ake yin sa. Sunanka da sunanta ka haɗa, abin da ya baka sai ka ciccire abin da ya baka. Shi baya magana akan wai nari ne sunan ko hawa'i ne, a'a, shi ba wannan. Shi kawai hukuncinsa yana kan lambar da ya baka wacce bata kai bakwai ba. Ya lambobin suke? To, da farko idan ka haɗa sunanka, ka ajiye ragowar da ya baka, ka ɗauko nata ragowar da ya baka, sai ka haɗa da bakwai. Idan lamba ɗaya ne ya baka, misali kamar sunanka yana ragewa ɗaya, bara mai gwari-gwari, sunan nata yana ragewa biyu. In ka haɗa uku kenan ko, ka ƙara bakwai, kaga zai baka nawa kenan? 10. 10, ka cire tara da ake cewa saura ɗaya ko? To kaga hukuncin ka ɗaya ne nan. To ya abin yake yi kuma wannan? Aka ce wannan aure daga ɗaya zuwa taran nan, rayuwar Annabi Adamu alaihi salam aka ɗauko ta, ita kuma aka ɗora akan wannan sikelin auren. Saboda shi sa wasu malumma sun karkata mafi yawanci akan wannan auren. Suka ce rayuwar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da shi da Hawwa matarsa kenan, shine yake cin gashin wannan auren. Suka ce aure shi ma kamar irin wancan ne, hukuncin ɗaya za mu zo kan shi, wanne ne ya fi? Idan ɗaya ne ya ragu, bayan ka gama haɗe-haɗenka ɗaya ne ya ragu, aka ce wannan aure fala khaira fihi, ba alheri a ciki kwata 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 kwata, ba alheri a ciki. Shi wannan baya magana tsakanin mu'amalar ku, wannan shi ba wannan yake ɗaukowa ba, kawai rayuwar auren wai. Ko da a zahiri kaga kana son ta, tana son ka, kafin ai auren akwai soyayya, akwai menene da yawa, dama za ka iya samu ko da aure aka yi ga ƙauna kamar za a haɗe juna, amma kuma ana cin talauci a cikin gidan, ana cin babu a cikin gidan. Aka ce idan ɗaya ne ya ragu, wannan aure fala kai da bihi, ba alheri a ciki. Kamar an tambayi malamai, me yasa kuka faɗa ka ba alheri? Suka ce to ai lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, shi kadai Allah ya halitta. Da Allah ya halicce shi, bai da abokin tarayya a wannan lokaci, jinsinsa na ɗan adam. Kwata-kwata bai ji daɗin rayuwa ba, kunci, ya ji kunci na rayuwa. Da haka dole za a fuskanci kunci na rayuwa in ya kasance lamba ɗaya ce ta ragu a cikin hukuncin aurenku. Za a fuskanci kunci na rayuwa da takura da yawan damuwa, da yawan takura da damuwa. Ba rigima za a ringa yi ba. To da wa za ka yi rigima? Annabi Adamu da waye rigima? Ba magana faɗa, ba faɗa za a ringa yi ba. In ɗaya da ya ragu, jama'a ku kula, ba za a ringa yawan yin tashi hankali ba, sai dai kunci na rayuwa. Duk abin da kaga abin ya fara auren, idan kaga kun yi faɗa da matarka, to.
To akan kuɗi ne, akan yanayin rayuwa ne. In ka ga ta gaya maka wata mummunan magana, idan ɗaya ne ragu, to akan lamba ɗayan nan ne. In ka ga kaza kaza, akan kunci ne kawai, kuncin rayuwa za a ɗibi kunci, kunci za a samu sosai ko haka yake. Sannan sai ƙara bayani suka ce to ai lamba ɗaya tarihinta a komai, lamba ɗaya ba ta da kyau a komai, ga Allah kawai take da kyau in dai lamba ɗaya ce. Lamba ɗaya ga Allah kawai take da kyau. Lamba ɗaya ga Allah kawai take da kyau. Idan ka ce wahadahu shi kaɗai bai da abokin tarayya, to Allah kenan. Amma duk ɗan adam ba zai iya zama shi kaɗai ba. Mace in ta zauna ita kaɗai ba ta da miji, ba ta cika ba. Namiji ya zauna bai da mace, ba ta cika ba. Hatana waya ɗin nan, handset, in ka riƙe waya ɗaya hankalinka ba zai kwanta ba, sai ka ƙara da wata sannan hankalinka zai kwanta. Haka dai duk abin da yake shi kaɗai in ba ga Allah yake ba, to tawaya ne a wannan ɗayan. Suka ce in ɗaya da ya ragu, fala kai da fihi, ba alheri a ciki. Wannan aure kenan na gidan ɗaya, shine ake cewa auren gidan ɗaya. Fala kai da fihi, in ɗaya ne ragu ba alheri a ciki. Mu je na gaba. Idan ka kowa ka kuma haɗawa, ka zo ka kuma haɗawa, misali ka haɗa lamba biyu, sunanka ne ya ragu, ita ma nata biyu ne ya ragu, kaga zai baka huɗu. Ka ƙaro da bakwai ɗin can, zai baka nawa? Zai baka ainihin huɗu ga bakwai, eh, kaga zai baka 11 ko? Misali lambar sunanka biyu ne yake raguwa, ita ma nata biyu ne yake raguwa, biyu ga biyu zai baka huɗu, a huɗu ka ƙara da bakwai zai baka 11. 11 ka cire tara, rago zai baka nawa? Zai baka biyu ne ya ragu. To shi kuma idan biyu ne ya ragu fa a wannan layin, menene hukuncin sa? Aka ce idan biyu ne ya ragu, wannan auren jin daɗi kenan, auren rahama kenan, auren samun abu a cikin sauƙi kenan, auren kwanciyar hankali kenan, auren daɗi kenan. Sannan akwai abu guda ɗaya, wancan auren na gidan ɗaya akwai ƙarin bayani a kansa. Idan aka tashi yinsa za ka ji babu rikici a ciki, ba tashin hankali, za a yi samun luƙi salin alin, ba wani tashin hankali. Dangin namiji da dangin mace ba za su tada hankali ba, saboda ba wani kyau ne da shi ba. Amma auren nan na gidan biyu, to wannan ba kowa ne ba, ba duk mutum ba, ba duk mutum ba. Wannan auren na gidan biyu ba duk mutum ba, ba kowane mutum ne yake samun irin wannan auren ma har ya same shi ba. Aure ne na rahama, aure ne na jin ƙai, aure ne na ɗaukaka, aure ne na daɗi, na jin daɗin rayuwa. Aka ce me yasa haka? Dalilin da ya zama guda biyu, Annabi Adamu a lokacin da Allah ya halicce shi, wa khalaqa minha zawjaha, sai ya halicci matarsa, suka zama su su biyu. Da suka zama su su biyun nan, Annabi Adamu, Allah ya ce ku shiga cikin aljanna, fa kula min hara gadan haisu shi ituma. Lokacin suna su su biyu ne fa jama'a kula. Allah ya ce ku ci abin da kuka ga dama, wato ragadan, ga hinan misali kamar ka ce a banza, eh, misali kenan, kamar a ce ɓaci siddan. Fa kula min ha ragadan haisu shi ituma, duk abin da kuka ci ku zo ku ji daɗi. Lokacin suna su biyu ne. Allah ya kuma cewa inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ari, babu yunwa ba bakin ciki a cikin, wato babu kishirwa. Wa innaka la tazma'u fiha wa la tadhi, babu rana babu sanyi, babu tsananin zafi babu tsananin haka dai daidai da daidai haka. Annabi Adamu ba noma yake aljanna ba, ba komai yake ba, abinci ne gashi nan, sutura ce wacce aka ga dama, ya shiga gidan da ya ga dama ragadan har shi ituma. Wato sai da ya fuskanci abu ne zaka same shi ragadan. In Allah ya ce maka wannan auren na gidan biyu ne aka yi shi, in dai an riga an ɗaura auren, to abu ne zaka same shi ragadan, zaka same shi a cikin abu a cikin sauƙi, saboda shi ne cikar ɗan adam. Ko Allah in zai abu guda biyu yake yi, yayi sama yayi ƙasa, yayi rana yayi ainihin wato dare, yayi gabas ga yamma, kudu ga arewa, mace ga namiji. Duk abin da ka sani guda biyu ne. Komai da ka sani, namomin daji ne, duk abin da ka sani, ba abin da Allah ya littafi kaɗai, guda biyu ne nan. Daɗin rayuwa kenan. Namiji ba zai cika ba sai ya aure, mace ba ta cika ba sai ta yi aure. Haka komai guda biyu biyu Allah yake yi.
To wannan guda biyun sai ya ji daɗin rayuwa. Da haka idan ya kasance aurenka auren gidan biyu ne, za ka ji daɗin rayuwa, za ka samu abu a cikin ragadan. To amma ba a nan gida suke saƙa ba. Kafin a yi auren kuma a nan tashin hankali yake. Komai addu'arka, komai komai wannan ɗinka, za ka ga sai ka fuskanci ƙalubale a cikin wannan auren, saboda yana da kyau. Yana da kyau. Sai ka fuskanci ƙalubale a wannan auren kafin ka yi shi. Idan kuma ya kasance baka fuskanci ƙalubale ba, kaga an yi auren an ɗaura lafiya, kuma auren gidan biyu ne, to Allah ya kiyaye. Ko dai a zo a samu rabuwa lokaci ɗaya farat, ko kuma kai ka riga matar rasuwa ana cikin jin daɗin auren, ko kuma matar ta riga ka rasuwa ana cikin jin daɗin auren, ko kuma ya kasance in ka ga ba a samu matsala ba kafin a auren aka yi, to wataƙila a cikin kai da matar, kai wani kamar wani share hawaye ne Allah yake so ya maka. Ka tsinci kanka a cikin wani matsanancin hali, ko dai ka auri mace ta baya tana gasa maka aya a hannu, tana gasa maka tsakuwa a hannu, tana maka masifa da bala'i na yau daban. Allah ya samu ya raba auren nan, sai Allah ya baka, za ka iya samun wancan auren na gidan biyu a cikin sauƙi, kuma ka yi shi lafiya a gama lafiya har a je a ci daɗin zaman rayuwa. Ko kuma ita macen bata samu namiji mai kirki ba, kaza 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 kaza, ta je za ta yi aure wani, ta kuma sai ta irin wannan auren, Allah yakan iya bata irin wannan auren, za ka ga an same shi ma a cikin sauƙi. Amma in ya kasance ko dai ka sa in kuma ba wata, kai baka fuskanci wata ƙalubale ba, to za a ga an samu matsala ta ɓangaren iyayen danginka, wani ya buga kafa ya ce wallahi ba za a yi auren ba, ko kuma ta ɓangaren ta wani ya fitittuka ya ce ba za a yi ba, ko a samu matsala daga uwarta, ko kuma matsala ma daga ita. Za a iya samun matsala daga ita. Auren gidan biyu ne mai kyau ne, amma kuma za a iya samun matsala daga ita. Za a iya samun matsala daga ita. Komai da komai za a iya samun matsala daga ita. To kuma ta yaya albarkar tahi za a ƙara cin gajiya albarkar tahi? Ya kasance jinsin da aka haɗa, haruffan da suka ragu masu ɗabi'a ɗaya ne, masoyin juna ne, kamar inda muka faɗa a wancan lokacin. Misali a ce turabi da ma'i ne suka haɗu suka zama auren biyu. Misali a ce biyu da biyu, kaga turabi da turabi ne, in ka haɗa da bakwai zai baka a ainihin 11, haka ke ko? Eh, ragowar biyu ne. Kaga turabi biyu da turabi biyu, kaga masoyin juna. In ka haɗa da bakwai, ragowar dai zai baka biyu. Kaga irin wannan auren shine fi kowanne kyau in dai akan lamba biyu ne. Ya zama ɗabi'a ɗaya ce, sai ya kasance kuma abin ya yi iri ɗaya. Irin wannan auren shine ne ya fi kowanne kyau. Yawwa. Sannan amma in ya kasance turabin an haɗu ne tsakanin maƙiyan juna fa, lamba biyu misali, an haɗu nari da ma'i sai ya ba da biyu. Nari da ma'i sai ya ba da biyu. To kaga irin wannan shine ake samun, za a ga ga auren kayi ɗin na kyau ɗin, amma kuma za a ga wannan abin bai zo sosai ba, saboda a farko an ɗan samu ƴar tangarɗa na haɗuwar harufan sunayenku ba su haɗu ba. Amma in ya kasance harufan sun haɗu, ɗabi'ar ta zo, ma'ana harufan sun haɗu, hawa'i da nari ne suka haɗu harufan, sannan suka ba da auren gidan biyu. To wannan insha Allah, in Allah da za ka ga wannan abin da muke ce maka. In ka ga baka samu wannan abin da muke ce maka ba, to wallahi ka binciki kanka, ka binciki rayuwarka. Rayuwarka tana cikin tashin hankali, ko makiya ko wasu abu haka. Amma wannan auren haka yake, gagar haka yake insha Allah tabbas. Saboda lokacin Annabi Adamu ya bai samu wata matsala ta rayuwa ba kwata-kwata. To kaji kenan, a wannan zaman da suka yi bai samu matsala ta rayuwa insha Allah. To dan haka za mu zo akan a ba lokaci, za mu zo rana ita yau insha Allahu za mu kawo aure na gidan uku, shi kuma yaya ake yi, mai kyau ne ko mara kyau ne? Yau mun kawo guda biyu, mun kawo na gidan ɗaya mun ce bai da kyau, na gidan biyu mai kyau. To na gidan uku za mu kawo shi, yana da kyau ko bai da kyau, shi kuma ya ake yin sa, shi kuma menene tarihin sa? To insha Allah rana ita yau a saurare mu a cikin wannan makaranta tamu ta Suraj Umar TV. Muna kowa fatan alheri.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.